Matsalan kafurta mutum sananne yana daga cikin matsaloli wadda take ba a yin hukunci akan shaksin ɗaya au jama'a ko jama'a masu yawa sai masu ilimi. Kaga maganar jama'a ya zo? Ka gani dalili na? To saboda haka na alƙalai to gani mana.
Wannan abin da yake nufi Abin da yake nufi, ba wanda yake da ikon cewa wane kafiri ne ko ƙungiya kaza kafirai ne sai in malamai ne suka ce.
To ai magana kenan. To ai shi Ai malamai suka ce shikenan.
In malamai suka ce fa. To ga ko sun yi sallah ko sun yi azumi.
Amma nan mu abin da muke magana Amma da ya ce ko a da ya ce ko a sauraron min kana, ko sun yi sallah ko sun yi azumi, ai akwai sharuɗan da kai kanka ka sani, su muke so mu tabbatar a nan. Shine kai ma da kanka ka yarda da su da wabi din, ko ba su muke so mu tabbatar ba? Su muke so mu tabbatar. Kuma kai abin da kace ba a ana shaksu ne mu ayyana ba jama'a, na kama ga inda aka ce jama'a ma ba ka kafarta su, kuma alƙalai jama'a ne. Saboda haka nan mu abin da muke cewa ba hali yau kace alƙalai kafurai ne, don ta'yinin mu'ayyan ne, takfirin mu'ayyan ne, fiya ce mu'ayyana, sai kana da dalili, dalilin kuma dole sharuɗa sai sun cika, ka tabbatar da cewa suna yi ne don cewa shari'a nan ko ta fi ta Allah ko dai take da Allah ko kuma ya halatta musu. To in cewa ya halatta musu sun halatta haram, wanda ya halatta haram ko ya aikata ko bai aikata ba shi kafiri ne, ba mu je akan wannan. Yau ina fata mun samu matsaya da malam dan mu je kan gaba. An samu matsaya ko ba samu ba?
A ba samu matsaya ba.
To bismillah.
Ni ban gamsu ba.
Ah, to yadda kai baka gamsu ba, ni ba ban gamsu ba.
Eh, to sai me?
Yadda baka gamsu ni ba ban gamsu ba.
Ban gamsu ba.
Yawwa, amma su masu sauraro ai za su ji dalilan kowa. Yawwa.
Sai su nemi hujja.
Za su ji dalilan kowa. Yawwa. Nan abu na gaba akwai maganar da malam ya faɗa wanda ina so malam ya ji ta shi da kansa in masa tambaya, wadda kuma dama na ga maka a farkon karatun nan, saurare ta ka ji ta.
أشرار الناس ويؤخرون الصلاة عن مواقيتها فمن أدرك ذلك منهم فلا يكونن عريفا. Duk wanda ya riski wannan zamanin da shugabanni za ka gansu a wannan lokacin suna kusantar da ashararan mutane, sannan kuma ba sa sallah akan lokaci, to kar mutum ya zama wakilin jama'a, wala shurtiyan kar ya zama ɗan sanda, wala jabiyan kar ya zama mai karɓan zakka, wala wato ainihin kazinan kar ya zama mai stoki ba. Ina fatan fahimta. Waɗanda suke cewa wannan hadisin da'ifi ne su ne da'ifai. Hadisi ne gangariya mai kyau, in mutum bai yadda ba ya taso ya zo mu tattauna da shi akan sanadi.
Ina fata malam ya ji maganansa da bakinsa cewa wannan hadisi da ya jawo wadda yake hana shiga ɗan sanda da soja ko zama wakilin gwamnati ko zama sto kifa, ya nuna cewa wannan hadisi wadda ya raunana shi shine mai rauni. Nan abun tambaya, tsakani da Allah malam, baka taɓa samun wani wadda ya raunana shi ba? Tsakani da Allah na tambaye ka.
Tsakani da Allah, lokacin da na karanta wannan hadisin ban samu wanda ya raunana shi ba. Shi abin da Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne mai sanadi mai kyau, sai daga baya ya zo ya ce sanadin da da ya ɗauka mai kyau ne saboda akwai Abdullahi bin Abdurrahman al-Yashkuri, yanzu ya gano cewa ba wanda yake tsammani ba ne, sai dai ya dawo matsayin Hassan saboda waɗansu shahid da yake. Wannan shine abin da muke, shi yasa muka ce gangariya mai kyau, ba sahihi ba, mai kyau Hassan kamar yadda yake. Sai daga baya muka samu an-nasihatu fi tahzibi silsila as-sahiha, muka tara yan uwa waɗanda suke masu wa'azi, muka ce to wannan hadisin yanzu ga matsayin da wannan malamin mai an-nasihatu fi tahzibi silsila as-sahiha ya kawo, ya ce munkarun jiddan ne, don haka ba mu da ikon mu ci gaba da cewa sai mun tuntuɓi waɗansu malamai inda akan wannan hadisin muke so mu yi magana. Haka muka yi. Sannan kuma muka ce
Nan yi magana?
In dai to bismillah, kai bismillah, kai magana.
Kenan nan malam ya yi kuskure da ya ce wadda ya raunana shi shine mai rauni. Ina ga dama ƙarancin bincike ne ya sa tun farko ka tafi akan maganin cewa ingantacce ne. Inda ka yi dogon bincike zai wahala ka ce wadda ya raunana wannan hadisi shine mai rauni. Kenan yanzu malam ya kamata ya nemi afuwa akan waɗanda suka ce hadisin mai rauni ne, kalman da ya bar cewa su ne masu rauni, ya kamata ka nemi afuwa.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Nake ce maka abin da na sani a wannan lokacin, kuma mutanen da suke cewa mai rauni ne lokacin ban san da wannan littafin ba, na gaya musu haka. Kuma abin da mutum ya hukunta bai sani ba, kai ma ka san bai da laifi. Saboda haka ba wanda zai nemi afuwansa akan wannan abin da Nasiru, domin shi sanadin sahihi hadisi ina afuwan da Allah kai haƙuri. Shi ma malamin anan akwai abubuwan da ya faɗa da ya sa muka ce bari mu je mu tambaya da Allah a shafi na nan.
Na shi wannan
Na shi wannan hadisin la yati na alaikum umara.
Eh, na bari na dan danne ma gashi nan.
Yau da yayi bayani akan hadisin, akwai inda yayi magana. Yake cewa Aiwa, falau halafa ahadun anna hadha alhadisa ma haddatha bihi Ibn Mubarak.
Falau halafa.
Da mutum zai rantse cewa wannan hadisin Ibn Mubarak bai ce shi ba, wala Qatada bai taba cewa ba, Sa'id bai ce ba, Abu Hurairah bai ce ba, wala Nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai ce ba, lam yahnut bi iznillah, ba zai yi kafara ba da izinin Allah. Sai ya dawo ce aslu hadha alqawl, asalin wannan maganan shine ma rawahu Ibn Abi Shayba fil Musannaf an Salam bin Miskin an Muhammad bin Wasi an al-Mahdi an Abi Hurairah qala qala li ya Mahdi la takun jabin wala arifan wala shurtiyan. Kaga da yace wannan shine asalin maganan, da yace wanda ya rantse cewa Abu Hurairah bai ce ba, Ibn Mubarak bai ce ba, Qatada bai ce ba, Sa'id bai ce ba, kuma ya dawo ya ce asalin maganan daga Abu Hurairah ne. Sai muka ce to tun da haka malam ya ce, sauran maganganun nasa an samu a cikin Mawaridu Zama'an na Ibn Hibban, an samu a kaza, amma cewansa inda karan da ba za ka kuskure, kuma ya dawo ya danganta Abu Huraira, muka ce to sai mun yi bincike. Daga baya sai muka samu cewa wannan maganan da ya faɗa shine da
To nan malam, tsakani da Allah zan tambaye ka, daga lokacin da ka karantar da wannan hadisi, daga lokacin da kuma ka gano cewa wannan abu ba rauni bane, ya ɗauki tsawon wani lokaci? Tsakani da Allah na tambaye ka. Nan abin da nake nufi, gano cewa wannan hadisi mai rauni ne yau ya kai wata nawa, ko ya kai abin nan nawa? Don saboda wannan shi yadda ka daɗe akwai maganganu da kai wanda na saurari dai.
Hadisin lokacin da na same shi yanzu ya kai shekara 5. Kuma mun yi amfani da shi a yadda muka ga Nasiruddin Albani ya ce Hassan ne har tsawon shekara fiye da wato ainihin har bana, har bayan idin nan.
Zai kai yanzu wata nawa zuwa yanzu da dawowa?
Zuwa yanzu zai kai wata 2.
Jazakallahu khairan. Yanzu mu je aikin ɗan sanda.
Na'am.
Malam, a wurin ka meye matsayin shiga aikin soja da ɗan sanda, wanda shine nukta na ƙarshe?
Na'am.
Ina fata Allah ya daidaita mu samu wani matsayi wanda za mu daidaita a kai, mu samu mu tashi danga da dare yayi kusan ba a ci abinci ba. Sai dai jin daɗi da na yi da ke ɗan tattauna da akwai da Malam Isa Ali, an ɗaga shi zuwa gobe don kai ma ka samu ka huta. To amma wannan ma akwai buƙata a huta don tun safe muke haka. Dan hakan nan ba da tare da ɓata lokaci ba, malam ya gaya mana matsayinsa game da shiga aikin soja ko ɗan sanda a irin wannan tsari ɗin. Na bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Na farko dai, kamar yadda muka tattauna a matsayin boko ƙarƙashin wannan gwamnatin, na faɗi matsayina kamar matsayin aikin gwamnati, matsayin siyasa, matsayin alƙalai ƙarƙashin wannan gwamnatin har yanzu bai canza ba. Matsayin police da matsayin soja duk tafiyansu ɗaya ne ƙarƙashin hukumar da ba ta Allah ba. Bai halatta a aiki da wannan, wato da 'yan sanda su, wato ai aikin 'yan sanda ba, saboda hadisin Imam Ahmad daga Abi Umama radiyallahu anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace yakunu fi hadhihi al-umma fi akhir az-zaman, aw qala yakhruju rijalun min hadhihi al-umma fi akhir az-zaman. A ƙarshen zamani za a samu waɗansu mutane a cikin wannan al'umman, ma'ahum siyatun, suna da bulala, ka aznabil baqari, kaman jelan shanu, yagduna fi sakatillah, suna sammako cikin fushin Allah, wa yaruhuna fi ghadabihi, suna dawowa da yamma cikin fushin Allah. Musnad Imam Ahmad, mujalladi na 5, shafi na 250. Riwayar wato Tabarani a cikin Alkabir yace satakunu fi akhir zaman shurtatun, a ƙarshen zamani za su samu wasu 'yan sanda, yagduna fi ghadabillah, za su fita cikin fushin Allah da safe, wa yaruhuna fi sakatillah, za su dawo cikin fushin Allah. Fa iyyaka an takuna min bitanatihim, ina horanka karka zama cikin su. Ittihaful Jama'a, wato ainihin mujallar na 1, shafi na 507 zuwa 508, Sahihul Jami na Nasiruddin Al-Albani. Waɗannan dalilai guda biyu da kuma wato ainihin ganin yanayi da ake ciki, misali soja suna da dokoki na tsarin su wanda ba na Allah bane. Na biyu, suna da dokoki na tsari na yaƙi wanda za su yaƙin ne ba dan Allah ba, wanda kuma akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa an tambayi manzon Allah wanda ya yaƙi dan wato riya, dan shaja'a, dan bangaranci, hamiya, Wanne ne na Allah? Ya ce wanda ya dan kalman Allah ta ɗaukaku ta zama ita ce a sama shine na Allah. Waɗannan mutane ba yaƙi suke dan Allah ba in sun tashi yaƙi. Sannan kuma suna da doka kowane ɓangare na tsaro, akwai doka na dalili in ya kama za a kashe mutum. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala bai halatta a kashe mutanensa ba sai ta hanyar shari'arsa, ba wannan shari'ar suke bi ba, don haka bai halatta ba. Wallahu a'lam.
A wannan hadisi da shi malam ya karanta, idan muka ɗauka 'yan sanda aikinsu ya sha bamban daga mutum zuwa mutum, daga niyyarsa zuwa niyyarsa, tare da cewa duk a ƙarƙashin gwamnati ɗaya suke aiki, ba ƙasa ɗaya suke aiki. To yanzu sai aka samu waɗansu matasa, musamman irin waɗanda muke karantar da su yanzu addini ɗin nan, suke da kyakkyawan manufa, saɓanin irin 'yan sandan da suka shiga shekarun baya suke dukan mutane ba gaira ba dalili, suke cutar da mutane gaira ba dalili, suna karɓan cin hanci. Sun shiga dai ba da kyakkyawan manufa ba, ba san addinin ba, ba san ma duk wannan dokokin Allah ba. Sai ga waɗannan matasa yanzu da muke ta ƙoƙarin karantar da su, suna iya ƙoƙarin su ga sun shiga da kyakkyawan manufa, saboda sanin abin da muke fuskanta a ƙasar nan, saboda sanin abin da muke fuskanta a duniyan nan yanzu, cewa muna buƙatar wakilai a kowane ɓangare, musamman ma soja da ɗan sanda su ne makami yake hannunsu, kuma wanda yake da makami shi yake da sulɗa, shi yake da iko. Mun sha gani ba ɗaya ba biyu ba, musamman mu a nan Bauchi, akwai rikicin addini da ya tashi na Sayawa na 91, gida gida abi aka dinga bi ana harbe mutane. Zan ba da misali da wannan bakwadin nan, kusan akwai wansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, yana bayansa aka harbe shi, Allah da iko shi shiga ƙarƙashin gado ba a harbe shi ba, kuma 'yan sanda ne na kafurai suka yi waɗannan abubuwa. Da sauran gidaje da suke gana musulmi, za a zama a tambaye ka ce malam wane kai ne wane, eh, kawai sai ka ji tush an harbe mutum. Sun yi wannan ba ɗaya ba biyu, sun shiga gidan mutane. To ganin irin waɗannan abubuwa da suke taso a wannan ƙasa wadda muke haɗe da musulmi da wadda ba musulmi ba, suna da haƙƙi, muna da haƙƙi. Makaman nan kuma ana bai ma jami'an tsaro ne. Ni tsakanin ni da kai haramun ne ma in riƙe makami, in ma na riƙe makami ma a dokar su wadda ba ta Allah ba, za a iya hukunta ni, za a iya hukunta ni akan na ɗauki makami wadda ba da izini ba. A sakamakon haka, idan muka samu irin waɗancan matasa, ba ka ganin a bisa darura, bisa fa darura, ya halatta mu buɗe musu ƙofa su shiga, mu hana mu musu wa'azi kada su bugi mutane da bulala ba gaira ba dalili, kar su cutar da mutane ba gaira ba dalili, tunda alhamdulillah a matsayin mu na malaman su wanda muke karantar da su, suna zuwa majalisun mu, suna sauraron mu, kuma suna da kyakkyawan irin wannan manufa. Ba ka gani bisa wannan darura a yanayin ƙasar mu ne take mu halatta musu shiga saboda mu kare wata babban musibar da muke ganin kila za ta iya tasowa ko yau ko gobe? Ban san malam me zai ce ba. Na'am.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wato ita tsari abin da ya sa manzo Allah ce iyaka an takuna min bitanatihim, kar ka yadda ka zama cikin masoyansu ko cikin su, saboda in ka je ba wai kai zaka sarrafa su ba, su za su sarrafa ka. Kamar yaƙi yanzu, su za su ɗauke ka su kai ka wani guri, su za su tura ka wani guri, su za su duk abin da suka sa ka za ka yi, ba ka da naka.
Wannan haka ne.
To tun da a ce wani abu ne wanda za ka iya canji, nan ne ma za a ce ko za a iya tattaunawa ta ina zai yiwu, amma in ka je za ka bi tsari ne wanda babu canji. Kuma sannan wannan bala'i da muka shiga, a yi a kaza a Yalwan Shandam, a yi a guri kaza, a yi ban gama ba, a yi guri kaza, ba wai sakamakon rashin shigan mu soja ko ɗan sanda ko aikin gwamnati ba ne, sakamakon barin mu hanyar Allah ne. Kuma wannan abun ba zai dawo ba sai mun dawo mun bi hanyar Allah 100%. Wannan abubuwa da bala'i ba za mu iya kauce musu ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza tabaya'tum bil ina wa akastum aznabal bakari wa raditum biz zar'i wa taraktumul jihad fi sabilillah sallata Allahu alaikum zullan. Wannan aje gidan su wani a kashe wani aje, wannan shine zullan din da zai same mu, mu zama kaskantattu, ba mu da doka, ba mu da hukunci, ba mu da ƙarfi, ba mu da kaza. La yanzi'uhu ankum, Allah ba zai cire wannan kaskancin ba hatta tarji'u ila dinikum, sai kun dawo haƙiƙanin addinin ku. Wanda Malam Nasiruddin Albani yake cewa haƙiƙanin addinin mu shine mu dawo mu yi at-tasfiya wa tarbiya, mu tace haƙiƙanin addinin, mu fitar da duk wani abin da yake gura gurbi ne, sannan mu tarbiyantar da mutane akan wannan addinin. Shikenan sannan sai mu je mu ci nasara.
Jazakallahu khairan.
Wa iyyakum.
Ina son dan kaikaito da tunanin malam wuri guda. Abin da ya jawo mana wannan zilla din da kuma rashin jihadi din, ina ganin da ni da malam za mu daidaita.
Rashin tarbiyya ne wa tasfiya, kamar yadda Albani ya faɗa. Mutanen ƙasar nan ba su san addini ba, musulmin duniya ba san addini ba. Yau inda mun karantar da mutane addini, sun san shi, sun san matsayin jihadin, sun san matsayin addinin, to duk wannan kaskancin da bai same mu ba. To malam baya ganin yana daga cikin tasfiya wa tarbiyya yanzu mu karantar da waɗannan matasa ɗin, mu karantar da al'umma, amma ba tare da cewa mun hana su shiga wannan aiki ba, har lokacin da za mu yi tarbiyyansu, mu karantar da al'umma ɗin, suna sanin addinin, suna sanin kuma abin da ya kamata su yi. Domin dalili, idan wannan abin da ya faru kaskanci ya jawo mana, ya sa ya same mu a Yalwan Shandam, to zan nuna maka kuma akwai aikin da 'yan sanda da soja suka Yalwan Shandam da Kaduna. Labari na ganau jiyau, mutanen Yalwan Shandam makaminsu ya ƙare, ɗan bindigansu ya ƙare, ɗan harsasunsu ya ƙare, suka je suka taru a masallaci a Yalwan Shandam. Arna suka zo suka kewaye su. Wallahi summa wallahi, waɗannan sojoji da muke ce ruɓa-ruɓa ɗin nan, wallahi su suka ƙwace su, kuma daga nan aka tura su. Irin wadda Sani Abacha ya ɗauka, wadda muke ganin ruɓa-ruɓa ba san addini ba, wallahi su suka kare su. Bayan haka zan saka baka misali abin da ya faru a Onitsha a kwanan nan, rikicin da ya faru, aka dinga jefa musulmi a ruwa, aka dinga kashe su, ana musu yanka, ana jefa musu ta, ana yanka su. Wallahi summa wallahi, waɗanda suka ƙwace su wannan ruɓa-ruɓan 'yan sandan da sojoji ne namu na arewa da suke can. Sai da ma in ya rare wadda Allah ya cire shi masa walakanci bayan ya sa an kashe musulmi a lokacin, sai da ya ce shi sojoji ne suka kashe masa mutane. Abin da ya faɗa kenan. Sojoji ne da yake nufi ba kowa ne, sojojin musulmi, don su suka kwaci mutanen, suka ga irin walakancin da ake musu, tare da cewa ba su da tarbiyya na addini, ba san addini ba, amma dai dan sunan musuluncin nan da ke jikinsu, suka ga abin da ake wa ɗan uwansu, suka kare su. Kuma na tabbatar malam inda yana cikin waɗannan da aka tsayar, Hassan zai yi godiya ya ce kai sojojin Allah ya saka musu da alheri in malam yana ciki, domin ba mutumin da zai zo ya ga wani ya kwatar da shi a bakin mutuwa, ko da kafiri ne, bai gode wasu, wallahi a ce ya kwatar da kai ne da kishin cewa kai ɗin nan musulmi ne, shi ɗin nan musulmi ne. Ashe kenan ya nuna idan bamu da tarbiyya, bamu da tasfiya, da ni da malam yanzu abin da ya kamata mu dogara da duk wani mai ƙoƙarin karantar da sunna, mu dage da karantar da mutane har su san addini din, sai tarbiyya, sai tasfiya din, su dawo ga addinin, mu yi jihadin, mu raya wannan al'umma. Amma dole mu yadda da rura za ta sa matasan nan mu halatta musu shiga. Amma in muka ce ba dama na shiga, mu kuma ba mu yi tarbiyyan ba, mu kuma ba mu yi tasbiyan ba, arnan ba za su daina shiga ba, to gaskiya za mu kashe kanmu da kanmu. Dan taimakon da muke samu in ya taso na waɗannan ruɓa-ruɓan 'yan sandan, ruɓa-ruɓan sojan, wallahi in muka rasa shi abin ba zai mana kyau ba. Saboda haka nan ni ina ganin mu sassauto, mu karantar da mutane tasfiya, tarbiyya, mu watsa aqida, mu watsa tauhidi, mu kashe bid'a, mu kashe shirka. Amma kuma lalle ne dole mu yadda da rura, mu yadda da ad-darura tabihul mahzurat, mu yadda wannan. Akwai 'yan sandar da wallahi wallahi ne na sani akan ɗage wando ba shugabansa ya sha tsare shi, zo ya same ni ya ce malam na ɗaga wando na, shugabana wanda yake kasaba da ni ya ce dole sai na sauke, ina son ajiye gemu dole ya ce na sauke. Saboda me? Tsarin ba na musulunci ba ne, tsari na turawa mulkin mallaka. Sai in ce masa ka yi haƙuri, akwai aikin da za ka yi mana, akwai abin da kake wakiltar mu, mun sani. Allah ya baka matsayi, tunda yanzu kai ka fahimci addini, ka fahimci ɗage wando sunna ne, ajiye gemu sunna ne. In Allah ya baka matsayi kai ƙoƙari kai gyara. Abin da ya sa muke sai ku shiga kenan. Yanzu akwai 'yan sandan da na tabbatar da yanzu haka suna da gemu, wallahi wallahi akwai suna nan, kuma an yi an yi da su su aske, sun ki, ana ta zama su. To kaga kenan ashe gyara yana samuwa kaɗan kaɗan. Dama ba lalle ne gyara a same shi rana ɗaya ba, ba lalle ne gyara rana ɗaya ba. Wannan da ni da kai ba ma jiya, tsari ne wanda ba na addini ba, tsari ne ba na musulunci ba, tsari ne wanda tura mulkin mallaka su saka. Amma mu riƙa sara, muna hangen nesa, muna lura da alwaƙi. Malam bai barin bai malam dama shi ma ce wani abu, bismillah.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wato shi shari'ar musulunci, kamar da malamai wanda suka gabace mu suka yi bayani, akwai abubuwan da as-sawabit ne, akwai al-mutagayyirat. Abubuwan da suke tabbacin nan, musamman abin da ya shafi tauhidi, baya karɓan canji dan wata yanayi da ka shiga. Haka nan za ka tabbatar da shi matukar a cikin al'umma a yanayin da suke. Waɗannan abubuwan a ciki akwai abubuwan da suke kafirci ne, akwai abubuwan da suke shirka ne, akwai abubuwan da suke haramun ne, sun saɓawa ka'idan shari'ar musulunci. In kana neman rahama da wato yalwa da kuɓuta a wajen Allah, To mummunan abin zaka watsar ka riƙe kyakkyawa, don Allah ta'ala cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai kun canza abin da ke zuciyanku. Abin da ake nufi da tasfiya, kamar yadda shi malamin ya faɗa, Nasiruddin Albani din, shine watsi da duk abin da yake kafirci ne. Har ma ya ce a cikin tarbiyan kar ya zama akwai wani tasiri wato na ƙasashen yamma, ko da kaɗan ne, ko da kaɗan ne, bi ayi duni ta'assuril garbi, babu wani tasiri na tarbiyya garbiya ko kaɗan ne. Sannan wannan ne zai ba ku dama, Allah subhanahu wata'ala sai ba ku nasara akan makiya. Amma abin da aka shirya ta hanyar sabon Allah, waɗansu abubuwa da muka samu na wani moriya ko wani kuɓuta daga bala'i ba zai samu inganta hanyar mutane ba. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura sahabbai suka je Habasha, ai ba inganta hanyar mutane akai ba, amma ai Najashi a lokacin kafin ma ya musulunta ai ya taimaka. Sannan kuma manzon Allah da aka koro shi a Ta'if, mutanen Makka kuma suka ce ba zai shiga ba, ai ya nemi su Akhnas bin Shariq, su Mut'im bin Addi, a lokacin suna kafirai, ai ya samu kariya a wajen su. Wannan bai sa ya ce mazhabar su mai kyau ba ne ba. Saboda haka bai ce kuma bari ya ƙoƙari ya haɗa wani daga cikin su je su haɗu da su saboda sun masa kirki ba. A'a, ya tsaya ne akan mabadi ɗinsa allati la tatagayyar, akan wannan ya tsaya, akan wannan ya kira. Saboda haka a ka'idan shari'ar musulunci mu yi wato ta'asisi ne, mu kira akan abin da muka sani, kar mu yi tabriri muna kuɓutar da waɗansu abubuwa waɗansu suke wato ainihin yanayi sun saba wa mukhalafatu shar'i dan wani wadda.
Jazakallahu khairan. A nan gaskiya malam, inda mun adalci, dama mu ba mu ce mun saha masabar su ba, wato bi ma'ana mu nan abun da 'yan sanda suke ba mun ce abubuwan da suke ya dace da shari'a ba ne. Wannan na faɗa, na sake na faɗa, muka ce tsari ne turawan mulkin mallaka wanda a cikinsa ba tsari ne musulunci ba. Wannan na faɗa, na sake na faɗa. To amma nan ni dalilin da yasa nake ganin lalle ne a bisa darura ya halatta 'yan sanda su soja a shiga, soja a shiga ɗan sanda, shine darura tana halatta mutum ya yi aiki a ƙarƙashin musulmi, ko da musulmin nan yana kashe mutane, ko da musulmin nan yana abubuwa na zalunci. Mun san 'yan sanda ana kashe na zalunci, ana umurtar mutum ya yi wani abin da zalunci ne wanda bai dace ba. To amma shi zai iya ƙoƙarinsa, in mai tarbiyya ne musulmin, zai iya ƙoƙarinsa ya ga ya kare waɗannan abubuwa iyakan aikinsa, bai aikata su ba. Wannan duk wanda yake da irin wannan mukan ce masa ya fita. Abin da zan yi bakin wannan dalili da shi shine maganar Abu Huraira. Bari dan karanta a wannan littafi An-Nasiha ɗin nan, shafi na 316, cewa yake yi mai littafin: wa qad kana Abu Hurairata amiran fi ahadi Umar bin Khattab. Yace wa qissatu muhasabatihi iyahu ma'rufa. Yace wa kana Marwan bin al-Hakam al-Khalifa yastakhlifuhu ala al-Madina idha kharaja ila Makkah, kama fi tarjumatihi fi Tabaqat Ibn Sa'ad, volume na 4, shafi na 402. Yace wa ma'rufun anna Marwan bin al-Hakam kad kana lahu mubiqat hatta kana sahamuhu sababan fi qatl Talha ibn Ubaidillah ahad al-ashara. Yace wa zakarahu az-Zahabi fi al-Mizan bihadha wa qala lahu a'malun mubiqa, nas'alu Allah as-salama, rama Talha bisamihi wa fa'ala wa fa'ala wa fa'ala. Nan bari in fasara saboda waɗanda kila ba sa jin larabci, cewan Marwan, Abu Huraira ya yi aiki a ƙarƙashin wannan khalifa wadda ake dangana masa zalunci da ma kashe mutane, shine Marwan ibn al-Hakam, yana da mubiqat. Yace kai shine ma ya zama mashinsa ne ma ya zama sabadiyan mutuwan ɗaya daga cikin almubashirina bil janna, shine Marwan. Sannan kuma ga Abu Huraira yana aiki a ƙarƙashin sa, ya kashe Dalha daga cikin wanda manzo Allah ya musu albishi da aljanna. Duk da haka menene, Abu Huraira yana aiki a ƙarƙashin sa, saboda mu kanmu mun san cewa Abu Huraira ba zai abubuwa na zalunci ba, bai abubuwan da ba su kamata ba, amma ga shi ya aiki a ƙarƙashin azzalumin sarki, azzalumin khalifa, wanda shi ya zama sanadiyan kashe ɗaya daga cikin mutane 10. To a nan ina ganin in akwai ɗan sandan da ko sojan da yake da tarbiyya ta addini zai iya aiki a ƙarƙashin waɗannan azzalumai ɗin, to wallahi ni a fahimta na ya halatta yi, musamman muka ce yana da manufan da zai kawo gyara a ciki ya kuma kare mana muradunmu, to ni na ga ya halatta yi. Wannan shine ainihin fahimta ta.
Sam wannan ba daidai ba ne da wannan, domin Marwan bin al-Hakam Yana ɗaya daga cikin sarakunan musulunci.
karanta.
Duk zaluncinsa ba a kafirta shi ba, sannan ba a kafirta tsarinsa ba. Wannan tsarin kuma tsarin kafirci ne. Shugabannin nan kuma akwai kafirai, yanzu ma kafiri muke.
To yanzu akwai abin da
Saboda haka ba daidai suke ba.
Bari tambaye ka anan. Mun yarda Marwan ba kafiri bane, haka ne?
Tsarinsa kuma ba
Tsarinsa kuma ba na kafirci bane, amma dai mun yarda azalimi ne.
Kwarai da gaske.
Jayyid. To kana nufin duk shugabannin 'yan sanda kafirai ne?
Subhanallah.
A tambaya ke.
Tsarin su na kafirci ne.
Yawwa.
Saboda haka tsarin kadai ko ba komi bai halatta a shiga ba.
Duba, mun yadda tsarin ba na musulunci bane, haka ne? Mun yadda.
Kafirci ne.
Yau to shi kansa Marwan akwai tsare-tsaren su da ba na musulunci ba, don ba da cikin tsarin musulunci ka kashe al'ashara mubashiri da
Ai wannan manzo Allah yayi magana akan su da yawa.
To amma wa yace kashe su? Ai tsari ne ba na Allah ba.
Manzo Allah yayi magana In dai ba kafircin ne ba, za a bi shi.
shugaba ne.
Ga hadisi muttafaqun alaihi daga Ubada bin ne, ba kafirci
In dai ba kafirci baro baro ba. Kenan yanzu yan siyasa, a yanzu kenan yan siyasa mu nan, gwamnonin mu nan, Baro baro ba.
Tsarin su kafirci ne. Tsarin su kafirci ne baro baro. Mun yarda da kai a da constitution kafirci ne, Marwan kuma Qur'ani da hadisi ne.
tsarin Marwan A'a, baka da tabbacin Abubuwa ne abubuwa ne sun saba Qur'ani da hadisi, sai kawo maka mana.
Qur'ani da hadisi ne. Shi Shi yayi ba.
baka mana. Eh, to kaga
To ai ga hadisin, ga hadisin, ga hadisin, kai na kawo maka hadisai nusus.
Wani hadisi kake kawo kuma? Wani hadisi ka kawo wanda ya nuna Marwan cewa bai zalunci ba?
Ka ji shi. Hadisi suna magana akan Marwan ne? Ba suna shari'a musulunci ne.
yana magana kan kowane Eh, to yanzu akan wa muke magana?
saboda Akan Marwan muke magana.
To that's right.
Shi ba kafiri bane.
Yawwa.
Ka yarda?
Amma zalimi ne?
Tsarin sa ba kafirci bane. Ka yarda?
Amma akwai abin da ya saba musulunci. Kamar yadda aikin ɗan sanda, kamar aikin ɗan sanda, akwai wanda a aikin ɗan sandan gaya mun tsari wanda yake kafirci baro baro, gaya min. Ai ba ai ya kamata mu zo nan, gaya min wanda kai tsaye za a ce masa kafirci, gaya mun shi.
Tsarin da Tsarin kare dokan da
Gaya mun shi, gaya mun. A'a, ba mu kare doka, tsarin 'yan sanda aikin
'Yan sanda suna kare dokan ƙasa ne.
Nace ba maganar kare dokan kasa, gaya mu a tsarin 'yan sandan wanda ya zama kafirci.
Kare dokan ƙasa kafirci ne.
Kare dokan ƙasa ai mun da kai ba duka ne kafirci ba.
Kare dokan ƙasa kafirci ne.
Waye ce kafirci ne?
Ni na Ni na Kare dokan ƙasa kafirci ne.
Waye ce? Kawo gurin. Kawo gurin. Kawo gurin.
Haka dokan kasan me?
Ka a'a, kawo gurin.
Dokan da ya saba Allah ne.
Karanta, a'a, karanta. Karanta gurin.
Dokan da ya saba
Karanta da aka ce kare dokan ƙasa kafirci ne, karanta.
Kare dokan ƙasa.
Karanta.
Saurara mana.
Na saurara.
Tsaya. Dokan da ba na Allah ba.
Ba wata tambaya da aka yi mun ba fa, yanzu karanta za ka yi.
Za ka ansa ne. Ai kai ma akwai abubuwan da ka gagara karantawa muka tsallake.
Eh, na tambaye ka, tambaye ni.
Saboda haka abinda manzo Allah yake cewa
ka kai mu cewa gashi kare dokan ƙasa kafirci ne.
An Ubada bin Samit kala yace da anan Nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kira mu, fa baya anahu, muka sa hannu muka masa alƙawari, fi ma akaza alaina, cikin alƙawarin da ya ɗauka mana, an baya ana ala sam'i wa ta'a, ya karɓi alƙawarin mu, zamu bi gabanin mu, zamu ji magana su, fi man shatina, ko muna cikin nutsuwa, wa makarahina, ko muna cikin tilastawa, wa usrina, ko ƙunci, wa yusrina, ko sauƙi, wa asaratin alaina, ko da shugabannin nan sun so kansu akan mu, sun yi son kai, mu bi su.
sun yi zalunci,
Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, kar mu sabawa, wato kar mu yi jayayya da ma'abota al'amari da aka naɗa, illa an tarau kufran bawahan, sai kun ga kafirci a salari, inda kuma min Allah fi burhanun. Tsarin dokan ƙasa kafirci ne, inda na min Allah burhan.
Saboda ai cewa ba muka ce ba Wanne ne nuna tsarin 'yan sanda kare dokan ƙasa kafirci ne?
ƙarƙashin wannan haramun ne.
Shi ne ce ka karanta gurin.
Shi dokan kasan kansa ne matsayinsa.
Ko da dokan ƙasa jini, ko da dokan ƙasa kafirci ne, mun yadda da kai mutum zai aikin kafirci ba za ka ce masa kafiri ba. Wannan yana nan a baya, ban manta ba.
Hadisin da muka kawo
Mu ɗauka kare dokan ƙasa kafirci ne, amma wanda ya kare, wanda ya aiki, mun yadda da kai mutum zai aikin kafirci ba za ka ce masa kafiri ba.
Saboda haka hana shi kafircin yayi ya kamata a yi ko a bar shi yayi? A umarce
Abin da ya kamata a gyara masa, ai gyaran da muke ce kenan, ai gyara.
Me za a gyara?
Abin da za
Ai Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi su mu'minai
yanzu kenan kana ce a daina da'awa, kina daina wa'azi saboda ba a gyara ba ko?
A bar kafirci ba, a yi da'awa a bar kafirci.
Wani abin da ake kenan.
Eh, to wannan kafirci a ciki.
amma amma har yanzu ba Ka tuna.
A bari.
Har yanzu ba Ba.
kai sifan mu'minai, wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar.
Ya kamata kana Dan saurare ne.
Amma wato ainihin hana ba da umurni akan munkari, wannan aiki
Har yanzu nace baka kawo mun dokar da suke karewa ta kafircin ɗaya ba, nace ka kawo mun ita mu jita, in da musu wa'azin mu musu wa'azin, kawo ta.
Dokar ƙasa kafirci ne.
Dokan ƙasa ai da ni da kai mun daidaita, akwai wanda ba kafirci ba.
Kare shi Kafirci ne.
Wa yace haka? Karanta gurin.
Hadisin da muka karanta Na Abu Musa al-Ash'ari ai Ai mun
Yace kare dokan ƙasa kafirci ne. Yace me? Yace kare dokan ƙasa kafirci ne? Karanto shi.
Ka'idan
A'a, karanto. Wallahi ni ban ji wannan ba A bi umumin lafzi a wurinka, amma a hadisi ma bai kawo umumin lafzi.
lafzi la bi khususi sabab. A ka'idan malaman haka suka ce.
To karanto shi mu ji umumin lafzi din.
Manzo Allah An Ash'ari yace an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A'a, nace ba. Muhammad Yusuf Karanto mu ji umumin lafzi.
Yaki don riya Ko yake yi dan asabiya, ko yake yi dan ɓangaranci, hamiya, to wannan mutumin ba dan Allah yake yi ba, sai wanda yayi man qatal takuna kalimatullahi.
Don Allah, wannan hadisi, ka ji tsoron Allah, shine ya nuna cewa kare dokan ƙasa kafirci na hadisi abin kenan.
Kwarai da Gaske, don hamiya Ɓangaranci.
To wa irin wannan fasara? To wa irin wannan fasara?
Abin da hadisi
A wai wa irin wannan fasara? A mu da zuwa je shi muna neman salaf kai.
Da zuwa ka ce fahimtar ka ba.
Eh, kai ma.
To fahimta ta ce.
To alhamdulillah. To fa indan ka ban yadda da ita ba.
To shi kenan.
Yawwa, fa indan ka ban yadda da ita ba.
Ni ko ban yarda da taka ba.
Yawwa, To shikenan. Shikenan, to tunda mun dawo mun dawo matsayin Baka yadda da ta ba yadda da taka ba, sai mu sa birki anan.
Ni ko ban yarda da taka ba.
Allah ya taimaki mai gaskiya.
Amin ya rabbal
Yawwa, Allah ya taimaki mai gaskiya. Kuma alhamdulillah, ku da kuka saurare mu, kuka ji wannan dan tattauna da muka yi, Allah ya saka muku da alheri. Idan akwai wani wanda yake ganin an bata masa rai, don Allah ya haƙuri, ba a yi shi da niyya ba, ba a yi shi da manufa ba. Dama dan adam kowanne ajizi ne. Allah ne wanda shike kamili ta kowane ɓangare. Haka wanda yake ganin an munana masa da magana, ko shi Muhammadu Yusuf, don Allah in akwai wani abin da kake ganin na munana maka, Allah ka yi haƙuri. Ni kuma in akwai wanda kake ganin ka munana mu, ne ma wannan babu komai. Mu tashi zuciyar mu garau, kuma ya zanto nufin mu Allah ne, kuma Allah ya sa haɗuwan kan wannan al'umma ya zanto a hannunmu, mu da muke ƙoƙarin karantarwa yanzu. Kada Allah ya sa mu ne sanadiyan rabuwar.